أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 13 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma ke daidai da 13 ga watan tara shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 180 a cikin tafsirin wannan sura, inda muka tsaya a tafsirin aya ta 225, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. A gabanin mu shiga mu ci gaba da tafsirin wannan aya, akwai kanin mahaifin Alhaji Murtala, Alhaji Murtala Bashir 313, wanda muke tare da shi nan koyo na sati. Akwai kanin mahaifinsa, Allah ya masa rasuwa, kanin mahaifinsa Alhaji Mukhtar Mustapha, Allah ya masa rasuwa yau da yamma, yau da rana. Akwai kuma mahaifiyar Alhaji Aminu Ibrahim Do, wanda shi ma koyaushe muna tare da shi a nan a wannan masallaci kuma a wannan majalisi. Shi ma Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa satin da ya gabata. Saboda haka mu sa su a cikin addu'a, Allah subhanahu wataala ya ji kansu, ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Ubangiji ya kyautata makwancinsu, Ubangiji ya haskaka kabarinsu, Allah ya yalwata musu kabarinsu, Allah ya yafe musu laifuffukansu, Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi ayyukansu na ƙwarai, ya gafarta musu kurakuransu, Allah ya sanya aljanna firdausu ce makomarsu, kuma Allah ya alkinta bayansu. Sauran 'yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani, ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Akwai taimakon Sautul Haq da aka saba karɓa duk wata, insha Allahu daga wannan satin da kuma sati na gaba, insha Allahu za a karɓi wannan taimako. Da fatan duk masu taimakawa da masu niyyar taimakawa, Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, Ubangiji ya sa musu su a cikin mizaninsu, Allah ya yalwata musu cikin dukiyoyinsu, Ubangiji ya albarkaci zurriyarsu, Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Kamar yadda muka ce, muna kan aya ta 225 da mun fara tafsirinta, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Bismillah, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Allah subhanahu wata'ala ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku da yasasshiyar rantsuwa Daga cikin rantsa-rantsanku ba. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, sai dai Allah zai yana kama ku ne da abin da zukatanku suka aikata, wato abin da zukatanku suka kullata na rantsa-rantsi. Wallahu ghafurun halim, Allah mai yawan gafara ne kuma mai haƙuri ne. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan aya yayi magana akan hukuncin yasasshiyar rantsuwa, rantsuwar da ba ta da kafara, wacce Allah subhanahu wata'ala ce ba zai kama mutane da ita ba, ba zai kama mutane da ita ta fuskar laifi ba, ba zai kama su ta fuskar kafara ba. Akwai rantsuwa idan mutum yayi bai cika rantsuwarsa ba, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai kama shi na farko da yin rantsuwa ya karya da gangan, sannan kuma yayi kafara akan wannan rantsuwar. Mun yi magana akan cewa dukkan wata rantsuwa wacce take ta alkhairi ce, to kada dukkan rantsuwa akan wani barin wani aikin alkhairi bai kamata a yi aiki da ita a fasa yin aikin alkhairi ba. La taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Sannan Ubangiji sai faɗi rantsuwar da take yasasshiya, ma'anar yasasshiya Allah ba zai kama ka da laifinta ba. To malamai sun yi ta tattaunawa dangane da fayyace miradin da ake nufi da yasasshiyar rantsuwa, wacce rantsuwa ce ake ce mata yasasshiya. Da dama daga cikin malaman tafsiri abin da suke cewa lagwu fil yamin ita ce rantsuwar da take gudana akan harshe ba tare da mai yin ta ya ƙudurce ta ba, wato ba da niyyar rantsuwar yake yin rantsuwar ba, yana yin rantsuwar ne kawai domin ya ƙarfafi zancensa ko kuma ya yi jan hankali, kamar la wallahi ko bala wallahi, wallahi a'a, wallahi eh, wallahi, irin wannan rantsuwar da take gudana a yayin da mutum yake magana ba dan ita rantsuwar ba sai dan ya ja hankalin wanda yake magana da shi zuwa ga ƙarfafar abin da yake so ya faɗa masa. Da yawa daga cikin malamai suna cewa wannan ita ce lagolomi, mutum ya ce wallahi wannan magana ta ban mamaki. Kaga a nan ba ita ce, ba rantsuwar ba ne manufarsa, so yake ƙarfafi batunsa cewa wallahi maganar wani ta bani mamaki. To irin wannan takan gudana akan harshe ba tare da mutum ya yi niyyarta ba. Ce wallahi gurin ya gurin nan ya maka zaman ya wallahi yayi ba matsala wallahi. To irin wannan rantsuwar malamai suka ce ita ce lagul yamin. Wannan shine da yawa daga cikin almufassiruna min as-salaf, daga magabata suka fassara lagul yamin. An ruwaito Urwa ibn Zubair ya ruwaito daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ummul mu'minin, tana cewa al-lagwu la wallahi wa bala wallahi. Tace al-lagwu ya sashiyar rantsuwa shine a'a wallahi, eh wallahi. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Hakanan kwatankwacin wannan tafsirin shi aka Ibn Jarir ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Amr, kuma shine maganar Amir ibn Shurahbil sha'bi da Abu Qilaba da Ikrima da Mujahid da Zuhri da Abu Salih. Kuma wannan shine abin da Imam Shafi'i alaihi rahmatullah ya ɗauka a matsayin tafsirin laghu fil ayman, yasasshiyar rantsuwa. Akwai ruwaya da ta inganta daga Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya fassara, ya sanya daga cikin lagul yamin, ya sanya rantsuwar da mutum zai yi domin girmama bakonsa lokacin da zai bashi abinci, ce wallahi sai ka ci abincin nan, wallahi sai ka sha ruwan nan, wallahi. Wannan rantsuwar ita ma Ibrahim an-Nakhai rahimahullah ya kida ta daga cikin lagu fil ayman. Ba mutumin da yayi wannan rantsuwar shi nufin sai ya karfafi maganarsa, amma ba wai yana nufin ita rantsuwar bi zatiha ba. To ita ma irin wannan babu kafara a ciki, da zai ce wallahi sai ka ci, sai to ai azumi nake, kaga ba cin abinci ba zai samu ba, ce wallahi sai ka sha, sai to kaga ai azumi nake, bana so in gaya maka ne shi yasa na ce maka bana buƙata. To kaga ya janye maganar ci ko sha, amma kuma ya yi rantsuwa cewa wallahi sai ya sha. To wannan ita Ibrahim naka iya ce wannan laghul yamin ne, tana ƙarƙashin la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Ba za a kama wannan mutum ba a ce to kai rantsuwa sai ya ci kuma bai ci ba sai kai kafara.
Kayi rantsuwa sai ya sha kuma bai sha ba, sai kayi kafara. Da haka duk rantsuwa da mutum ya yi ta domin girmama baƙonsa, karrama baƙonsa, Ibrahim an-Nakhai rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, ya lissafa ta daga cikin rantsa-rantsan da za su shiga cikin wannan ayar wacce Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Domin a ciki Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar ya kasa rantsuwar guda biyu ce: akwai allagu fil ayman, akwai kuma ma kasabat qulubukum. Ma kasabat qulubukum shine abin da zukatanku suka kullata, suka kudurta, wato mutum yayi kudirin rantsuwar. Wannan kasabat qulubukum tace ayar suratul ma'ida ta fassara da Allah ce la yu'akhidhukum Allahu fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. To bima aqadtumul ayman wannan mubayyan ne ko mubayyin ne, wannan kuma mujmal ne wanda yake cikin suratul baqara. Ma kasabat qulubukum, abin da zukatanku suka aikata shine ma aqadtum din da ya zo a cikin suratul ma'ida, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Saboda haka rantsuwar da mutum ya kudurce ta, yayi maganar domin rantsuwar, to wannan ita ce Allah yake kama mutane da ita. Ashe dukkan rantsuwar da kawai ta gudana a harshe ne, amma ba kasirin mai rantsuwar ita rantsuwar ba, yayi maganar sa ne ya shigo da rantsuwar don ƙarfafa maganarsa ko jan hankali, to wannan ita ce take shiga cikin lagol yamin, ita ce take shiga cikin lagol yamin. Ma'anar la yu'akhidhukum, ba zai kama ku ba, ana nufin ba zai kama ku da laifi ba, ba kuma zai kama ku da kafara ba. Domin a ka'idar larabci nafiyul fi'li ya um, duk sanda aka ce an kore fi'ili, la annafiya ta shiga cikin fi'ili, to tana nuna dukkan abin da wannan fi'ilin masdarinsa yake kunsa da shi an kore shi. Saboda haka dukkan wata ma'ana ta mu'akhadha, ta kamawa, an kore ta. Daga ciki akwai kamawa da laifi, akwai kuma kamawa da kafara. Allah ba zai kama ku da laifi ba kuma babu kafara a cikinsu. Sauran rantsa-rantsa da za a yi ba wannan ba, kenan akwai kafara a ciki. Ko dai a yi kafara saboda a fita daga cikin zunubi, ka a fada cikin zunubi, yayin da mutum ya ce ba zan yi abu kaza ba kuma ya yi, ko sai na yi abu kaza kuma ya ƙi, to a nan in yana so ya tsame kansa daga fadawa laifi, to sai ya yi kafara. In bai yi kafara ba kuma ya aikata wannan abin, ko ya aikata wannan abin bai yi kafara daga baya ba, to ya fada cikin laifi. Wannan kafarar ita ce wacce suratul ma'ida din ta fassara: fa kafaratu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fasiyamu 3 ayyam. Wannan ita ce kafarar, ita ce abin da zai fitar da mutum daga wannan mu'akhadha din da Allah ya ce zai kamun da ya ce zai yi. Idan kuma yaminul ghamus ne, wanda za mu yi maganar sa nan gaba, ita ce mutum ya yi rantsuwa akan abin da ya tabbata ƙarya yake, ya san abin ba haka yake ba, amma sai ya yi rantsuwa a kansa. To wannan ita ce yaminul ghamus wanda za mu yi magana akan hukuncinta. Amma yaminul ta'liq ita ce mutum ya ce zan yi kaza ko ba zan yi kaza ba, ko al-yaminu ala dhann, mutum ya yi tsammanin abu haka yake sai ya rantse, sai kuma daga baya sai ya bayyana ashe ba haka abin yake ba. Da ire-iren wannan rantsa-rantse to za su shiga cikin abin da za a yi wa kafara. Amma daga cikin salaf, cikin magabata, akwai wanda ya shigar da rantsuwar da mutum zai yi akan wani abin da yake zaton haka yake, sai ya bayyana ba haka yake ba. To wasu daga cikin magabata, malamai magabata cikin sahabbai da tabi'ai, sun shigar da wannan irin rantsuwar ita ma a cikin lagol yamin, wacce Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Mutum yana zaton abin haka yake, sai kuma abin ya zo ba haka ba. Ana jiran wani ne, sai aka hango wani na tafiya, sai ce wallahi gashi can ya taho, ashe ba shi ba ne. Sai da ya matso kusa sai suka ai ba shi ba ne. Kaga ya rantse akan wani abin da farko yana zaton haka ne, sai da ya bayyana sai ya ga ashe ba shi ba ne. To daga cikin magabata sun sanya wannan a cikin ita ma lahul yamin, wanda ba za a yi mata, ba za a kama mutum da laifin yayi ta ba, ba kuma za a ce sai yayi kafara ba. Ta shiga cikin la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu Yana cewa haliful insan ala shay'i yadhunnu annahu alladhi halafa alayhi fa idha huwa ghayru dhalik. Ya fassara laghwul yamin da cewa mutum ne ya yi rantsuwa akan wani abin da yake tsammanin haka yake, sai ya bayyana ba haka ba. Abu Huraira ya ce wannan shine laghwul yamin, wato ya lissafa wannan a cikin laghwul yamin wanda ba za a kama mutum da shi ba. A irin wannan magana da aka rawaito daga Abu Huraira, ita irin ta an rawaito ta daga Abdullahi dan Abbas ta hanyar Ali ibn Talha daga Abdullahi dan Abbas. Haka nan an rawaito ta daga Mujahid ibn Jabr, almajirin Abdullahi dan Abbas, da al-Imam Az-Zuhri, malamin Imam Malik, Muhammad ibn Shihab, da kuma Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, da Qatada ibn Da'amat as-Sadusi. Kuma wannan shine ra'ayin Abu Hanifa, shine ra'ayin Imam Malik, shine ra'ayin da dama daga cikin fuqahul Anabila, cewa duk mutumin da ya rantsuwa akan abin da yake tsammanin haka yake, sai daga baya ya bayyana ba haka ba, to wannan ba a cewa yayi zunubi, yayi laifi, kuma ba a cewa sai yayi kafara. A cikin Muwadda na Imam Malik yana cewa ahsanu ma sami'tu fi hadha anna al-laghwa halifu al-insan ala ash-shay'i yastayqinu annahu kadhalik thumma yujadu ala ghairi dhalika fa huwa al-laghw. Imam Malik haka ya fassara al-laghu a cikin Muwadda, ce mutum ya yi rantsuwa akan wani abu a zuciyarsa yana da yaƙinin haka yake, sai kuma a gan shi ba haka ba. Ya ce to wannan ita shi ne allahu wanda Allah ba zai kama mutum da shi ba, saboda shi bai yi rantsuwar ba sai akan abin da zuciyarsa take gaya masa haka yake. Kaga ba zai shiga cikin abin da za a ce ya yi ganganci ba, walakin ma ta'ammadat qulubukum, bai shiga cikin abin da zukata suka yi da gangan ba. Ya yi wani abu ne da ya yi tsammaci haka yake, sai kuma ya bayyana ba haka ba. To haka wannan ba za a kama shi ba, don ana kamawa ne alal hinth, ba ala asalil qasm ba, ala asalil qasm ba, ba asalin rantsuwar take sa a kama mutum ba. Ana kama mutum ne akan karya rantsuwar. Shi kuma nan bai yi niyyar ya yi rantsuwa don ya karya ta ba, bai yi niyyar ya rantsuwa don ya san ba haka abin yake ba. Don haka kaga bai shiga cikin waɗanda za a kama ba. Da a ce ita rantsuwa ita take sa a kama mutum, to da duk waɗancan da muka ambata na baya duk ba zai hana, duk da sai a kama su, tunda duk rantsuwa suka yi. To amma shi rantsuwar ana kamawa ne alal hins, mutum ya rantsuwa ya warware ta da gangan. To wannan shine ake kama shi da laifi, ko dai yayi laifi in bai yi kafara ba, ko kuma yi kafara ya zauna lafiya, ko kuma yayi laifi idan rantsuwar da ba ta kafara ba ce, ya nemi, sai dai ya nemi gafarar Ubangiji kuma Allah ya gafarta masa. Kamar yadda muka ce al-mu'akhadha, al-kaffara ɗin nan Allah ya bayyana ta a cikin suratul Ma'ida, wanda ita ce mutum ya ciyar da miskinai 10 ko ya tufatar da su. Fa kafaratu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum, mafi tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalanku. Wasu sun fassara al-awsat da cewa min khairi ma tut'imuna ahlikum, cikin abu mafi kyau wanda kuke ba wa iyalanku su ci, abin da wato ka fi sha'awar a ce ka kawo shi gidanka iyalanka sun ci, to da su shi zaka ciyar da miskinai 10. Aw kiswatu min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum, ko ka tufatar da miskinai 10, ko ka ciyar da 10, ko ka tufatar da 10. Allah ce to wannan shine matakin farko na kafara. Wanda ba zai iya yin wannan ba, shi aka ce azumin kwana 3. Galibi mutane sun zaci cewa duk mutumin da ya rantsuwa ya kasa cika rantsuwarsa, in zai warware rantsuwarsa azumi kwana 3 zai yi. Azumin kwana 3 mataki ne na biyu, ba shi ne matakin farko ba da Allah ya nemi kai. Abinda aka fara cewa it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Wannan su ne matakan farko, su an baka zaɓi a cikin su, ko ka yi ciyarwa, ko ka yi tufatarwa, ko ka yanta bawa ko baiwa. Idan duka waɗannan ukun ba su samu ba, shine fa man lam yajid. Ashe kaga shi sharaɗin komawa ga kwana uku, azumin kwana 3, sai idan ba za a iya ɗaya daga cikin uku ɗin nan. Shine aka ce fa siyamu thalathati ayyam, azumin kwanaki 3. Kwanaki 3 anan ba a sharɗanta sai sun zama a jere ba. Kana iya yi yau ka shago ka yi ka siyamu Dawud, kana iya yin haka ka biya, amma wani ragwanci ne zai hana azumin kwana 3 sai ka daddatsa shi, inda ba ulsa ce mutum da shi ba. To wannan Ita ce kafarar da aka faɗa da mutum zai yi. Hakanan zai shiga cikin lagwul yamin, yasasshiyar rantsuwa. Mutum ya yi rantsuwa sai ya manta rantsuwar da ya yi, wato bai cika ta ba. Kamar misali mutum ya gayyaci wani walima, sai ya masa rantsuwa wallahi zan zo, sai ya manta ai walima bai tuna ba, sai a bayan an gama walima sai a ce masa ya baka zo ba kuma kayi rantsuwa, sai ce wallahi na manta. To wasu daga cikin malamai su ce to wannan shi yana cikin lagol yamin. Ya manta qabla tamakkuni min alwafa, kafin ya iya cika rantsuwar sai ya manta, ko kuma ya yi rantsuwa amma daga ƙarshe ya manta abin da ya rantsuwar a kansa. Shi dai ya san ya yi rantsuwa, amma kan me ya rantsuwa, me ya ce zai yi, ya rantse zai yi, me ya rantse ba zai yi ba, sai ya manta. To duk wannan sun ce za ta shiga cikin lagol yamin, ta zama yasasshiyar rantsuwa, ba za a kama shi da laifinta ba, kuma ba za a ce sai ya yi kafara ba. Haka nan mutum ya yi rantsuwa suɓul da baka yana so ya faɗi wani abu, sai bakinsa ya faɗi wani abu daban. An gane, akwai abin da yake so ya rantsuwa a kansa, amma sai suɓul da baka sai ya faɗi wani abu daban. To kaga a nan za a zo a ce to wannan abin da ka faɗa na biyu wanda ba shi kai niyya a zuciyarka ba, dole ne in kana so ka yi shi ko ka bar shi dole sai ka yi kafara. Ai ba shi kai niyya ba, ana duba abin da zukata suka ƙudurta ne. Shine Allah ce walakin ma kasabat qulubukum, ko ma walakin la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Aqadtumul ayman shine ma kasabat qulubukum. Saboda haka abin da zuciya ta ƙudurce ko da harshe ya faɗi wani abu daban, to wannan ba a kama mutum a kansa, ba a kama mutum akan abin da harshe ya faɗa alhalin ba shine zuciyarsa ba. Kamar mutumin da yake da mata biyu, ɗaya Lami ɗaya Talatu, yana so ya saki Lami sai ya furta sunan Talatu, kaga shi kuma Talatun yake so. To kaga ba a zo a ce ai shi kenan. To kaga za a ce Lami abin nan Talatu ta saku Lami, sai ka zo kai duka biyun ka rasa. Saboda abin da zuciyar shi ta niyyata shine wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Wasu daga cikin magabata har ila yau sun shigar da rantsuwar da mutum zai yi akan aikata sabo, wato ya rantse zai yi wani abu na saban Allah, kamar ya rantse wallahi sai ya sha giya, ko wallahi ya daina sada zumunci, ya daina ziyarar wani. Kaga in sada zumunci aikin Allah ne, shari'a ce ta wajabta shi. Haka nan shan giya shari'a ce ta haramta shi. To ya rantsuwa akan aikata saban Allah, ko dai yin abin da yake sabo ko barin wajibi. To wannan wasu malamai sun saka ta daga cikin lagul yamin. Kubutarsa daga wannan rantsuwa shine ya aikata abin, wato ya bar abin da ya ce zai aikata na saban Allah, shine kubutarsa daga wannan rantsuwar, amma ba kafara ba. Ba za a kama shi neme shi da kafarar wannan rantsuwar ba. Kafarar ta shine ya watsar da wannan abin da ya rantsuwa a kansa. Idan saban Allah ne, ya watsar da niyyar aikata saban. Idan barin wajibi ne, ya watsar da niyyar barin wannan wajibin, ya zo aikata abin da yake wajibi a kansa. To wannan an rawaito shi daga Sa'id ibn al-Musayyib, ɗaya daga cikin tabi'ai, da Abubakar ibn Abdurrahman, da Urwa, da Abdullahi ‘ya'yan Zubair ibn al-Awwam, duk sun faɗi haka. Kuma hujjar daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi daga cikin malamai na baya-baya, wasu sun yi hujja da hadisin da Imam Ahmad da Tayalisi suka ruwaito da Nasa'i, cewa hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha falyatrukha fa inna tarkaha kaffaratuha. Wanda ya rantsuwa akan wani abu sai ya ga waninsa shi ya fi alkhairi, to ya bar wannan abun, barinsa shine kaffararsa. Wannan jumlar ta ƙarshe, fa inna tarkaha kaffaratuha, wasu daga yawa daga cikin malamai sun soki wannan jumlar cewa bata inganta ba, kamar Abu Dawud da ya ruwaito hadisin ya soki wannan jumlar, cewa hadisai da yawa abin da suka zo annabi yake cewa wal yukaffir an yaminihi, mun karanta su a baya, Annabi cewa yayi kafarar rantsuwarsa, falyati alladhi huwa khair, ya aikata abin da yake alkhairi ne. Saboda annabi cewa yayi kafara, bai ce barin wannan rantsuwar shine kafara ba. Saboda wannan jumlar ta ƙarshen wannan hadisi, fa inna tarkaha kafaratuha, jumla ce wacce bata inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai abin da ake nufi a nan, shigar ta cikin lagwul yamin, shigar wannan rantsuwar ta aikata sabo ko rantsuwar barin wajibi cikin abin da ake kira lagwul yamin, yasasshiyar rantsuwa wanda ba za a kama mutum dan yaƙi cika ta ba. Mutum ya yi rantsuwar zai sha giya, sai ya ƙi yadda ya sha giyar, to ba za a kama shi da laifin yaƙi shan giya ba. Ko ya yi rantsuwa ba zai aikata wani wajibi ba, sai ya bar aiki da wannan rantsuwar ya aikata wajibinsa, to ba za a kama shi da rashin cika wannan rantsuwar ba. Ba za a kama shi, kaga ta shiga cikin la yu'akhidhukumullahu, don haka ta shiga cikin lagwul yamin. Domin rashin cika wannan rantsuwar shine da'a ga Allah, shine biyayya ga Allah. Yin wannan abin da rantsuwar ta kunsa shine saban Allah. To wani an rawaito shi daga Abdullahi dan Abbas, daga Masruq ibn al-Ajda da kuma Sa'id ibn Jubair, cewa babu kafara a irin wannan rantsuwar. Don rantsuwar da mutum ya yi ta akan saban Allah ko ya yi ta akan barin wajibi, to wajibinsa ne ya yi watsi da ita, kuma ba za a neme shi ya yi kafara ba. Ba za a ce sai ya kafara dan bai yi aiki da ita ba. Ibn Jarir tabari ya ruwaito wannan daga Shu'ba, daga Asim, daga Ikrima, daga Abdullahi dan Abbas, ya faɗi wannan. Hakanan an ruwaito wannan ruwayar, hakanan ta zo ta hanyar Masruq ibn al-Ajda, har ma aka tambaye shi game da mutumin da ya irin wannan rantsuwar, sai yake cewa ayukaffaru khutuwatu shaitan laysa alaihi kafara. Yanzu hanyoyin shaidan zai yi wa kafara? Babu kafara a kansa. Wato abin da yake saban Allah ne zai yi wa kafara, babu kafara a kansa. An rawaito wannan magana daga Abdullahi dan Abbas, an rawaito ta daga Masruq ibn al-Ajda, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai. Har ma a wata ruwaya ta Ibn Jarir al-Tabari a tafsirinsa, daga shi Masruq yake cewa kullu yaminin la yahillu laka an tafiya biha falaysa fiha kaffara. Yace duk rantsuwar da zaka yi wacce bai halatta ka yi aiki da ita ba, ka cika ta, to babu kafara a cikinta. Rantsuwar duk da zaka yi ta wacce bai halatta ka yi aiki da wannan rantsuwar ba, in ji shi Masruq, ya ce to babu kafara a kanta. Ta kaga rantsuwar da mutum zai yi ya kasance kuma rantsuwa ce da ta ƙunshi saban Allah, to mutum ya bar wannan abin da ya yi ƙuduri a rantsuwarsa shine zaman lafiyarsa, shine kafararsa, babu maganar kuma ya kafara akan wannan. Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa ya ruwaito daga Isa ibn binti Dawud ibn Abi Hind yake cewa Khalid ibn Iyas ya ruwaito daga mahaifiyar babansa. Mahaifiyar babansa ta yi rantsuwa akan cewa ba za ta yi wa jikarta ba, akwai ‘'yar ɗanta Abul Jaham, ta ce ba za ta yi mata magana ba. Kaga wannan shine yanke zumunci, ta rantsi cewa ba za ta ƙara yi mata magana ba. To daga baya kuma sai ta zo ta samu Sa'id ibn al-Musayyib, shugaban tabi'ai, da Abubakar, ɗaya daga cikin malaman Madina, da Urwa ibn Zubair, ta tambaye su, ta yi rantsuwa ba za ta sada zumuncin jikarta ba, ba za ta ƙara mata magana ba, ya suke gani? Sai suka ce mata la yamina fi ma'siya wala kaffarata alaiha, babu rantsuwa akan saban Allah kuma babu kafara akan ta. Saboda ka ta je ta ci gaba da sada zumuncinta, kar ta bari wannan rantsuwa ta hana ta sada zumunci, kuma babu kafara akan ta. To amma yayin da mutum zai yi rantsuwa irin wacce muka ce babu kafara akan ta, kamar misali la wallahi ko bala wallahi, eh wallahi, a'a wallahi, amma shi ya san ƙarya yake. Ka gan shi ka gaya masa eh wallahi, baka gaya masa ba eh wallahi, amma ya san ƙarya yake. To shi ta wannan ta shiga lagol yamin? A'a, ba ta shiga lagol yamin ba. Tun lagol yamin abinda muka ce Shine mutum ya yi rantsuwar da take gudana akan harshe kawai, ba manufarsa kenan ba. Mutum ne a zaune, ce kana nan kana huta, wallahi huta nake. Ba ka nemi rantsuwarsa ba, amma dai bakin ya saba, bakin ya saba ya rantsuwa. A zaunan ka same shi, ƙarƙashin bishiya ka same shi, a cikin inuwa ka same shi, kaga alamar hutu ya tabbata. Amma dai da ya tashi an sa, eh wallahi ga muna muna hutawa. Kasuwa za ka je, ga ka hanyar kasuwa, eh wallahi an shigo, eh wallahi mun shigo. To wannan kaga babu maganar ƙarya a cikinta. Amma mutumin da zai ce eh wallahi, amma ya san ƙarya yake faɗa, a'a wallahi, amma ya san ƙarya yake faɗa, to wannan malamai suka ce wannan ba za ta shiga cikin lagol yamin ba, saboda akwai ganganci, yayi abin da zuciyarsa ta san ƙarya yake yi. Shi yasa a ruwayar Aisha da take cewa la wallahi wa bala wallahi lagol yamin ne, sai take cewa ma lam ya'qid alaihi qalba, matuƙar bai wato bai kulla zuciyarsa akan abin ba. In dai har zuciyarsa ta kullaci abin da ya san ba haka ba, yayi masa rantsuwa, ko ta kullaci abin da ya san haka yake, yayi rantsuwar ba haka yake ba, to wannan ba zai shiga cikin lagol yamin ba. Wannan ya shiga cikin yaminul ghamus, wanda za mu zo mu yi magana akan ta. Imam Malik a cikin Muwatta yana cewa aqdul yamin, ce la yu'akhidhukum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. To wajen fassara aqadtumul ayman, abinda zuciyarku ta kullata. To wani aqdul yamin yake cewa mutum yayi rantsuwa kamar ɗan kasuwa, yayi rantsuwar ba zai sai da wato yadinsa ba da dinari 10, shi wallahi ba zan sai da shi da dinari 10 ba, ko ba zan sai da shi naira 1000 ba, sai kuma ya zo ya sai da shi a haka. Ko ya yi rantsuwa cewa wallahi sai ya daki yaransa, sannan daga baya ya tausaya masa ya fasa dukansa da sauransu. To Imam Malik ya ce wannan ita ce aqdul yamin, ita ce aka ce yayi kafara, yayi kafara idan har ya warware wannan rantsuwar. Yace fa huwa alladhi yukaffiru sahibuhu an yaminihi wa laysa fi lagwi kafara. Wannan ita ce mutum yake kafara akan ta, amma lagul yamin babu kafara akan sa. Sai yake cewa fa amma alladhi yahlifu ala shay wa huwa ya'lamu annahu athim, amma mutumin da zai rantsuwa akan abin da ya san ƙarya yake yi, ya san abin ba haka yake ba, ya rantsuwa akan sa, ya ce wa yahlifu ala al-kadhib wa huwa ya'lamu annahu wa huwa ya'lam, ya rantsuwa akan ƙarya yana sana kuma ƙarya yake yi, dan kawai ya yarda da wani ko kuma ya yi ba ma wani hanzari, wani ne yake so ya kama shi da laifi sai kuma yake so ya goce, sai ya rantsuwa akan abin da ya san ba haka ne ba, ko kuma dan ya ci dukiyar wani sai ya yi masa ƙarya, sai ya rantsuwa kuma akan ƙaryar dan ya ci dukiyarsa. To Malik yake cewa fa hadha a'zamu min an takuna fihi kaffara, wannan yayi girman da kafara ba za ta warware shi ba. Babu maganar kafara ta warware maka wannan laifin. Da waccan kafara an yi ta ne don mutum ya fitar da kansa daga laifi a gaban Allah. To amma irin wannan rantsuwar da mutum ya san abin da yake ba gaskiya bane, amma ya rantsuwa a kansa, Imam Malik ce wannan kafin kafara. Wannan ita ce ake kira yaminul ghamus, ta gami su sahibaha fi nar. Ita ce rantsuwa mai dulmiyarwa, domin za ta dulmiye mai ita cikin wuta. Sauraka a gurin jumhurin malamai ba ta da kafara. Ma'ana wannan ba ta buƙatar kafara, kamar yadda Imam Malik yake cewa wannan ta fi ƙarfin kafara, sai dai mutum istighfari ya tuba ya nemi gafarar Allah. Kuma wannan tana cikin kaba'ir bittifaqil musulmi. Duk musulmi sun yi ittifaki akan cewa mutumin da zai rantsuwa akan ƙarya, ya san ƙarya yake yi, to wannan daga cikin kaba'ir, yana cikin manyan laifuka. Imam al-Bukhari da Tisa'i a cikin Sunan al-Kubra da Tirmidhi a cikin littafinsa al-Jami' sun rawaito hadisi daga Abdullahi ibn Amr daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-kaba'ir al-ishraku billah wa uququl walidain wa qatlun nafs wa yaminul wal yaminul ghamus. Yake cewa al-kaba'ir manyan laifuka, al-ishraku billah shirka da Allah, wa uququl walidain da saba wa mahaifa, da kuma qatlun nafs kisan rai, Kashe abu mai rai, kashe mutum, da kuma al-yaminul ghamus, ita ce rantsuwa mai dulmiyarwa, ita ce rantsuwar da mutum zai yi akan abin da ya sabbata ƙarya yake, ya san ƙarya yake, kuma ya rantse akan ta. Annabi ya lissafa ta a cikin alkaba'ir, ya lissafa ta a cikin jerin gwanan kisan kai da shirka da saɓawa iyaye. Imam Muslim da Ibn Majah sun rawaito hadisi daga Abi Umamah al-Bahili daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: man iqtata'a haqqa imri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba Allahu lahu an-nar wa harrama alayhi al-janna. فقال يا رجل وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله؟ قال: وإن كان قضيبا من أراك. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce duk wanda ya rantsuwa, duk mutumin da ya rantsuwa don ya ci haƙƙin wani musulmi, don ya cinye haƙƙin wani musulmi, ya cutar da shi a dukiyarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad aujaba Allahu lahu an-nar wa harrama alaihi aljanna. Allah ya wajabta masa wuta kuma ya haramta masa aljanna. Wani mutum ya ce: ya Rasulullahi, ko da ɗan abun kaɗan ne, ƙanƙani ne? Annabi ya ce ko icen aswaki ne, ko icen aswaki ne ya yi masa rantsuwa don ya cuce shi wannan abun. To kaga ina za a gunduma gunduman rantsa-rantsan 'yan siyasa don su cuci al'umma. Annabi ya ce aujaba Allahu lahu nar wa harrama alaihi aljanna. In ko kula, siyasar duniya ba ta muta kaɗai ba, siyasa duk a inda take a duniya, daga cikin manyan rukunanta akwai ƙarya. Wai mutum ba zai zama gogaggen ɗan siyasa ba sai ya zama gogaggen maƙaryaci, wanda zai zo ya faɗi maganar da shi ma ya san ƙarya yake. Na mun sani lokacin a baya can siyasar PRP da NPN ko lokacin har cewa ake za a muku famfon fura. Eh wallahi, kuma ƙiri-ƙiri za a shiga ƙauye a ce za mu muku famfon fura, sai gashi ko famfon ruwa ma wanda bai sa. To mutumin da zai rantse zai yi famfon fura, shi kansa ya san ƙarya yake, ba wani famfon fura da zai yi. To ko a aljanna ai ba a ce furar ba, fura fa sai an haɗa nonon an dama. Ko aljanna nonon aka ce, amma ba ce fura ba. Shi ya ce zai famfon fura. To irin wannan gunduma gunduman rantsa-rantse ba kuma komai don a yaudari mutane, ina mutum zai kai kansa a lahira? Yanzu yana jin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce aujaba Allahu lahu an-nar wa harrama alaihi aljanna. Allah ya wajabta masa wuta, ya haramta masa aljanna. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farata, ya ce: ya Rasulullahi, ko dan kankanin abu ne? Annabi dan ya nuna masa kan ya ce kai ko icen aswaki ne. Icen aswaki a wancan lokacin ba sayan shi suke ba, gare yanzu ma muna sayan shi da kuɗi, sai dai kawai a karyo. Mutum yana tafiya ya karya ya kama aswaki. To ko shi mutum ya karyo icensa, ka yi yadda za ka wato yaudare shi da ƙarya, ka karɓa na hannunsa, ko ka na hannun shi ya faɗi ka ɗauke ka sa aljihu, ya ce ewa kaga aswaki na, ka ce wallahi ban gan shi ba, ka yi masa rantsuwa don ka ci gaba da amfani da shi. Na bai ce to Allah ya haramta masa aljanna, ya wajabta masa wuta. Allah ka kiyashe mu. Akwai hadisin Ibn Mas'ud a cikin Sahihain, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man halafa ala yamini sabrin yaqtati'u biha mal imri'in muslim laqiya Allah huwa alaihi ghadban. Duk wanda zai dage da rantsuwa dan kawai ita ce yaminu sabr, mutum ya dage ya yi rantsuwa dan kawai ba dan wani abu ba, dan ya cuci ya wato ya cuci wato musulmi a dukiyarsa, ya karɓi wani yanki na dukiyar musulmi ba bisa haƙƙi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam to zai haɗu da Allah, Allah yana mai fushi da shi. Zai haɗu da Allah, Allah yana mai fushi da shi. Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim da ashabu sunan al-arba'a, hadisin Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: thalathatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Mutane uku a ranar gobe kiyama Allah ba zai yi magana, ba zai musu magana ba, ba zai dube su ba, ba zai tsarkake su ba, kuma na suna da azaba mai raɗaɗi. Annabi ya faɗa haka sau uku, ya faɗa, ya maimaita, ya maimaita. Abu Zar yana zaune ce: khabu wa khasiru ya Rasulullahi, man hum? Sun taɓe, sun yi asara waɗannan, su wane ne su? Manzo Allah ce: al-musbil, mai jan tufasa a ƙasa, Wal mannan, da mai gori, ya yi kyauta ya zo yana gorantawa. Wal munfiqu sil'atahu bi halifin kadhib, da mai sayar da kadararsa da rantsuwar ƙarya, ya yi rantsuwa akan abin da ba haka ya saye shi ba, ya faɗi kuɗin da ba haka suke ba, ce wallahi da kaza ni ma na sami abin nan, alhalin ƙarya yake. Ko ce wallahi abin nan an taya shi kaza ban sallama ba, alhalin ƙarya yake. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan mutane Allah ba zai magana da su ba ranar gobe kiyama, ba zai dube su ba duba na rahama, ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Wanda har ta ja Abu Zarr ya ce su waye wannan, sun yi taɓe ku, sun yi asara. A ƙarshe Allah ce wallahu ghafurun halim, Allah mai gafara ne kuma mai haƙuri ne. Wato ghafurun saboda mutumin da zai yi lagwal yamin, ya riƙa rantsuwa a cikin maganarsa, duk magana ya rantsuwa, akwai wani abu na kasawa wajen girmama sunan Allah, wajen ladabi ga Allah, ya zama na duk motsi sai ya rantsuwa. Ita ce muka ce lagwal yamin, wacce yana yin ta ba da niyyar rantsuwa ba, sai dan da niyyar ƙarfafa magana ko abin da bakinsa ya saba yi. Wannan akwai taksiri fil adabi ma Allah. To Allah yana gafarta irin masu wannan gajiyawar. Abu ne mutum ya saba da shi yana yi, bai kamata ya kasance hakan ba, shi yasa aka kira ta Allahu. To amma duk da haka Allah yana gafarta wa mai yin wannan. Sannan kuma halim, mai haƙuri ne shi, irin wannan baya tunzura shi har ya kama mutum da laifi. Da zai kama mutum da laifi masu yin irin wannan, to da ba zai ƙyale su ba, da ba zai ce la yu'akhidhukum ba. Saboda haka sai waɗannan sifofi guda biyu na Allah subhanahu wataala suka zo a ƙarshen ayar dan su dace da wancan hukunci da Ubangiji ya faɗa na cewa ba zai kama ka da irin rantsa-rantsan da kake yi, yasassun rantsa-rantsa waɗanda ba su da ma'ana ba, ba su da gurbi a zuciyarka. Duk da cewa akwai wani abu na kasawa wajen kula da girmama sunan Allah, akwai kasawa a nan, to amma wallahu ghafur, Allah mai gafara ne. Sannan halimun ne, tunda ana yi wannan bai sa ya yi fushi ya kama mutane da wannan ba, ya ce la yu'akhidhukum. Saboda zaka ga sunayen da suka zo ƙarshen ayar sun yi daidai da hukuncin da ayar ta zo da shi. To sai kuma wata rantsuwa, ita kuma wani nau'i na daban, wadda ita ce za ta zo kuma a aya ta gaba. Bismillah.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Na'am.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Allah subhanahu wata'ala ce lillazina yu'luna min nisa'ihim, ga waɗanda suke rantsuwar ba za su kusanci matansu ba, tarabbusu arba'ati ashhur, a ba su jinkirin watanni 4. Fa in fa'u, idan sun dawo ga matansu, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Wa in azamu talaqa, idan kuma sun yi niyyar saki ne, fa inna Allaha sami'un alim, to lalle Allah mai ji ne kuma mai masani. Yana daga cikin wato rantsa-rantsan da ta shahara a cikin Larabawa tun jahiliya har ma bayan zuwan musulunci, wanda kuma yana cikin rantsuwar da suke yin amfani da ita wajen su hana kansu waɗancan abubuwa guda uku da Allah ya ambata. La taj'alu Allah 'urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Rantsuwa ce wacce ta ƙunshi duk waɗannan abubuwa, wato suna hana kansu abin da yake albirru ne, aikin alkhairi ne, suna hana kansu abin da yake attaqwa ce, suna hana kuma kansu abin da yake al-islah ne, gyara ne. Ita wannan rantsuwa ita ce rantsuwar ila'i, domin ila'i shine mutum ya yi rantsuwa ba zai kusanci matarsa ba. To wannan rantsuwar da mutum zai yi ta ƙunshi raba kansa da waɗancan abubuwa guda uku da Allah ya ce bai kamata ku sanya Allah cikin rantsuwar ku ba dan ta hana ku waɗannan abubuwa uku. Domin a cikin zaman kyakkyawar zamantakewa tsakanin miji da mata, Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan yana daga cikin aikin alkhairi. Mutum ya zauna da matarsa ya kyautata mata, kyautata masa, wannan yana cikin aikin birri. Idan mutum ya yi wannan rantsuwar, to ya yanke wannan aikin. Sannan kuma Yana daga cikin abin da Allah ya umarni da shi cewa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala da su ta hanyar da ta dace. Yayin da mutum zai rantsuwa ba zai ƙara kula matarsa ba, wannan saba wa umarnin Allah ne. Saba wa umarnin Allah kuma ya ci karo da takawa, wanda Allah kuma ya ce wa an tattabu, kada rantsuwa ku ta hana ku yin takawa. Sannan kuma zama lafiya da mace, zamana babu rikici, wani yana daga cikin al-islah, yana da cikin dawamul islah. Zama lafiya yana da cikin zama na sulhu, wato na nagartaccen zama tsakanin miji da matarsa. To kaga yin rantsuwa irin wannan, kaga ya kore abin da yake islah ne, abin da yake zaman lafiya ne tsakanin miji da matarsa. Al'ila a harshen Larabci yana nufin alhalif, al-yamin. A ce ala yuli ila'an. Al'isim shine al'aliyya. Al'aliyya ita ce rantsuwar. Abin da yake nufi al'ila shine mutum ya yi rantsuwar ba zai kusanci matarsa ba na wani lokaci ƙayyadajje. To wannan shi ake kira ila. A lokacin jahiliya, idan mutum yana so ya cutar da matarsa, ya cutar da ita, sai ya rantse kan cewa ba zai ƙara kula ta ba tsawon shekara ko fiye da haka. Rantsa cewa ni da ke ba za mu ƙara haɗa gado ba, ba za mu ƙara haɗa shimfiɗa ba tsawon shekara ɗaya ko fiye da haka. Ba don komai ba, don ya cutar da ita, shi kuma ya je ya auri wata wacce zai ci gaba da mu'amala da ita. Saboda haka sai ya zan wannan rantsuwar tashi ya sanya ta domin kada ya samu kan ma shi ya ji cewa akwai wani lokaci da zai kula ta, ko tausayinta ya sa zai kula ta, shi yasa zai yi rantsuwar. Don haka sai wannan rantsuwar ta hana shi kula ta har sai ya yi shekara guda ko fiye da haka, gwargwadon yadda ya iba wa kansa. A Sa'id ibn Musayyib, kamar yadda ya zo a cikin Asbabun Nuzul na Alwahidi da kuma littafin Ma'alimut Tanzil na Al-Baghawi, Sa'id ibn Musayyib yana cewa kana al-ila'u min adrar ahli al-jahiliya. Ila, wato rantsuwar rashin kusantar mace, yana daga cikin hanyoyin cutarwa a zamanin jahiliya. Kana ar-rajulu la yuridu al-mar'a wa la yuhibbu an yatazawwajaha ghayruhu, fayahlifa ala an la yaqribaha abadan. Ci mutum ne baya son mace kuma baya son ya sake ta wani ya aure ta, sai ya rantse cewa ba zai kusance ta ba har abada. Sai ya rantsuwa shi da ita babu abin da zai hada su har abada. Wa kana yatrukuha kadhalika la ayyiman wala dhata ba'l. Ya ƙyale ta sakaka haka, ita ba bazawara ba, ita ba mai miji ba. Bai ce ya sake ta ba ta zama bazawara wasu su aura, bai ce kuma shi mijinta ba ne don ya ce ba shi ba ita. To da Allah ya tashi sanya hukunci, sai ya sanya wa abin ajali. A lokacin za a gane mutumin nan saki yake so ya yi ko ku a'a wani horo ne ko wani abu ne yasa ya faɗi haka. Wannan ajalin idan ya ƙare, to hukuncin Allah zai biyo baya na ya dawo da ita ya ci gaba da hulɗa da ita, ko kuma ya sake ta ya sauƙe mata ta zama mace wacce take da yanci ta je ta auri wanda take so. Shine Allah ya saukar da wannan aya, inji Sa'id ibn Musayyib, lillazina yuluna min nisa'ihim. Ubangiji ya sanya wa abin iyaka, wanda da a sake yake sai yadda namiji ya ga dama. Ba a haramta shi gaba ɗaya ba, domin za a samu waɗanda za su buƙaci a yin saɗin, ba don komai ba zai iya hana mutum ya saki matarsa gaba ɗaya. Domin idan ya kasance zai buƙaci wani abin da zai sa ya ƙaurace wa matar don wani horo, in aka haramta masa yi, to zai ga baya da wata hanya kawai sai ya sake ta. To domin kada a samu saki ya shigo ciki, sai shari'a ta bar shi akan zai iya yi, amma fa kada ya wuce lokaci kaza. In ya wuce lokaci kaza, to tilas a tirsasa shi ko dai ya dawo ya ci gaba da hulɗa da ita, ko kuma ya ba ta takarda ko alƙali ya sake ta. Saboda haka shari'a ta ba wa mutum dama domin ya kashe wani fushi ko wata damuwa da aka yi sa shi a ciki. Yana da dama ya yi hajuru ɗin, wato ya ƙaurace ɗin, ko dai alhajuru bila ila, wanda Allah subhanahu wataala ce fahjuruhunna fil madaji, ku ƙaurace musu a gurin kwanciya. Wannan baya buƙatar rantsuwa, shi kuma wani abu ne wanda yake ɗan takaitacce. Shi wani alhajru bila ila hukuncinsa yana nan daban. Sai kuma alhajru bil ila shine ta hanyar rantsuwa mutum ya kauce mai ƙaurace matarsa, wanda ita ce wannan ayar take abin nan. Ubangiji bai haramta shi gaba ɗaya ba saboda hikimar da muka faɗa, domin Akwai buƙatar wani abin da zai tsotse wani haushi, fushi da damuwa da za ta samu miji wani lokaci. To in aka ce an haramta masa ƙaurace musu gaba ɗaya, shi kuma yanzu gashi ya shiga cikin wata matsuwar da sai ya ƙaurace, to sai ya ga ba shi da wata hanyar kenan illa ya sake ta. To dan kada a samu sakin ya shigo, sai aka ɗan bashi wannan yar tazarar, amma kuma ba a sakan masa ragamar a hannunsa ba ta yadda zai yi yadda ya ga dama ya cutar da ita. Domin aka ce ba a da wata hanya sai saki, to kaga anan zai zama anat, akwai matsawa, akwai takurawa ga su ma'auratan guda biyu da 'ya'yansu, abinda zai jawo kuma a fada cikin nadama ko a fada cikin fitina. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wannan rabuwar ta ɗan ƙanƙanin lokaci wacce za ta iya sa abin da yake cikin zuciyar mutum na damuwa ko na jin haushi a cikin wannan ɗan lokacin da aka bashi zai iya gushewa. Saboda haka an bashi tarabbusu arba'atu ashhur, a jira shi wata 4. To duk irin yadda zuciyar shi ta kai ga ɓaci, ana ganin a cikin wata 4 in dai ba za ta gyaru ba, zai sauko ba, to sai dai su rabu. Amma har yayi wata 4 abin da yake zuciyarsa bai fita ba, to wannan ba zaman su ba zai yiwu ba. Saboda haka sai a ce ko dai ya dawo su ci gaba da harka a matsayin miji da mata, ko kuma ya sauwaƙe mata. To kaga anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare haƙƙin ita matan ne, ya ƙoƙarin ya kare ta daga zaluncin da mijinta zai iya yi mata, kamar yadda yake faruwa a lokacin jahiliya. Domin shi namiji yana iya auren mace sama da ɗaya. Saboda haka in yayi ila'i da ɗaya daga cikin matansa, yana da inda zai tafi, amma ita banda shi ba ta da kowa. A wancan lokacin miji yana da matansa da zai aura har guda 4, yana da kuma damar ya sayi ƙwarƙwarori. Kaga yana da damar ya sayi baiwa, ita kuma ba ta da damar wannan, ko tana da bawa, shari'a bata ba ta dama bawan ta kusance ta ba. Saboda haka sai mijin nan nata guda ɗaya. To don haka shari'a ta zo da wannan domin ta kiyaye ma mace haƙƙinta daga zaluncin da miji zai iya, shi kuma bata tura shi bango gaba ɗaya ba, ta hana shi ya samu abin da zai ɗan fushe haushinsa yayin da aka ɓata masa. Kaga anan akwai an samu abin da ake cewa tawazun, an samu balance, kowa an ba shi haƙƙinsa. Shi wancan da yake da ƙarfi ba a sakar masa ragamar da zai ci gaba da cutar da matarsa ba, abin da zai jawo ya cutar da ita a zamantakewa ta, ya cutar da ita a addininta, ko ya cutar da ita da ɗabi'arta. Domin in aka ce ya riƙe ta a haka, shi ba matarsa ba, ita ba zaura ba, to zai iya jefa ta cikin kuma wani hali wanda zai sa ta faɗa cikin wani abin da za ta jawo kanta fushin Allah. To sai Allah subhanahu wataala kowanne aka dubi abin da zai zama maslaha gare su su biyu din, sai shari'a ta tabbatar da shi. Saboda in ka bi ayar ila'i din a hankali, sai ka ga cewa wani abu ne wanda kowa a nan ba a cutar da shi ba, shi miji ba a takure shi ba. Aka ce idan matarsa ta yi masa wani abin da zai yi fushi ya dan janye jikinsa, ba a yadda ba, ba a yi masa wannan ba. Domin aka yi masa wannan ya ga ba ya da mafita sai saki, to za a yi ta saki kenan. Sai aka ba shi dama, amma kuma ba a sakan masa ragamar ya yi yadda yake so ba, ya ƙaurace mata shekara, shekara 1, shekara 2, shekara 3. Don za ka ji irin wannan kisa-kisan suna nan da yawa. Ba a ba shi wannan damar ba. Ita kuma sannan ba a hana shi damar ya abin nan ba, ita kuma an tsare mata haƙƙinta ta yadda miji ba zai cutar da ita ba, kuma ba za a jawo mata abin da zai sa miji ya sake ta ba. Saboda haka akwai hikima akan wannan, wanda insha Allahu karatu na gaba za mu ci gaba da bayani akan wannan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.